Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa da mutum ya shugabanci mutane, shugabantar mutane kawai, gwara a kai shi gurin da surayya take, inda tauraro yake na sama, a sako shi ya faɗo, saboda bala'in da ka ɗauko wa kanka. To matsalolin da muke ciki kenan yanzu. Ba wannan ne matsalar ba, ba wannan ne matsalar ba. Illar shine yanzu da wasu suke so su bar ma, hatta abin da ya shafi wasu malamai da wasu suke so su bar masu kawai. Dan yanzu muna zuwa mai karatu a nan, a ja aya an fassara, sai kawai wasu yan kanzagi sai su ya kamata ka fito kansila. A shi kansila hawa duro a yi wa abubuwan an gaya ma jan aya a fassara ne. Saboda haka ka fahimci me yayi capacity ka, abin da za ka iya, abin da kake da capability a kai. Wanda ba za ka iya ba, kar ka shiga, kar wani ya burma ka. Abubuwa biyu ake buƙata: ilimin abin da amana. Dan na jan aya in ja hadisi yanzu, na san me manubar siyasa yawa. Saboda haka sai an duba wayannan abubuwan. In baka dace da su ba, kan wanda ya burma ka, a ƙyale ka inda kake da matsayi, kake da martaba da mutunci, ka dora a kai. Domin shi wanda yake karantarwa ta addini, wannan kujerar tasa ba ta da tenuwa, sannan kuma kowa naka ne, za ka iya gaya ko abin da kake so. Amma daga lokacin da ka ja yanzu ka ɓangare ka ce fati kaza kake, wanda bai isa ba zai zage ka. Kwarai kuwa, bai isa ba. Yanzu kaga a wannan teburin da bai kai na kansila ba a wajen a constitution, amma a gurin Allah ya fi na shugaban kasa. To a wannan lokacin kana da dama duk abin da Allah ya ce ka faɗa. Amma idan ka bari suka ɗora ma wannan rigar tasu, to kana da iyaka. Wallahi akwai abubuwan da in ka faɗe su, kai wasu abubuwan ba rubuta ba za a yi, sai an yadda ka faɗa za ka faɗa. Ko shugaban ƙasa yanzu akwai abubuwan da speech ɗin zai yi sai wasu sun rubuta ba, za a ce kaza da kaza da kaza za ka ci. Saboda haka ya kamata mu kiyaye, mu lura da kyau cewa wayannan abubuwan, ka'ida, ilimi da amana su ne tushen kowane irin aiki. Hatta a likitanci yanzu, ai na sha faɗa a wasu karatuttuka, wanda ake nema idan da za ka sami ga arne ga musulmi, dukkansu kowanne ya ƙware kuma yana da amana, to musulmi ne a haƙu. Amma sai ya zanto ga arne mai amana da ilimi, shi kuma ga musulmi mai ilimi ba amana, to arnan za ka bawa. In ba ka ba zai kashe ka. Ga arne mai amana da ilimi, ga musulmi mai amana ba ilimin. Yanzu dan na zuwa kawai in fassara aya a nan, sai wani operation ɗanka ya taso ka kawo, ai banda ilimin abu. Saboda haka mai ilimi da amana shi za ka bawa.